Na tsofaffin ɗaliban makarantar GSS Kwatarkwashi waɗanda suka yi wannan ƙungiya domin ƙara farfaɗo da ita, domin ƙara haɗa danƙon zumunci tsakanin waɗannan ɗalibai da ma malaman da suka karantar da su. Ranki ya daɗe, me ya ja hankalinku na jagoranta waɗannan ɗalibai na shirya wannan wato taro a yau?
So, auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya raya mu rayuwa irin ta musulunci. Kamar yadda ka ga wannan taro ya gudana, abin da ya ƙara jan hankalinmu abu guda ne, zumunci ya yi nisa. Za ka ga ka shekara, kamar shekara misali mu nan mun shekara 30 bana da ƙare secondary school. Amma ka ji ikon Allah, ga mu gari guda, garin Gusau, amma ba mu haɗu da sauran 'yan uwanmu ba. To duba da irin haka nan mun ka yi ƙoƙari muka duba da irin haka mun ka ga bari ya kamata mu yi ƙoƙari mu sada wannan zumunci da mu da ƙannanmu. Kuma alhamdulillah, yau na ga wadda na shekara 30 Allah bai haɗa ni da ita ba sai yau. So kuma kaga alhamdulillah mun ji daɗin wannan, shi ya ƙara jan hankalinmu domin mu sada wannan zumunci. Gaskiya sada zumunci shi ya ƙara jan hankalinmu da kuma taimakekeniya tsakaninmu, alhamdulillah.
To me yasa kuka yi shi a wannan makaranta ta samu wannan taro?
Eh to, kaga diba da irin mun dai san yanayin da muke ciki. Muna da abokai ko 'yan uwa waɗanda a Sokoto, Kebbi, Niger State, Kano State, har Lagos State. So amma diba da lura da cewa kamar akwai insecurity, to tsoron haka nan kada mu sa ɗaɗarniya gare su, muka ce to bari mu dawo nan cikin gari inda suka ganin akwai security, to bari mu yi nan makaranta inda kowa hankalin shi zai kwanta, a yi abin nan kuma cikin kwanciyar hankali da natsuwa.
Irin wannan taro bai gudana dole sai da kuɗaɗen shiga. A ina kuka yi sosin kuɗi da kuka gudanar da wannan taro?
Gaskiya kowane mu cikin aljihunmu mun ka haɗa kuɗinmu, saboda muna da shauƙi da son mu sadar da wannan zumunci. Babu kwabon kowa, namu ne ƙashin kanmu, mai taro mai sisi, haka mun ka haɗa tsakaninmu wa mu muka gudanar da wannan
To ga shi bayan kun gudanar da wannan taro, to yanzu me kuka samu gaba ga wannan ƙungiya ta tsofaffin ɗalibai?
Eh to, abu na farko shine mu ga an samar da natsuwa ta karatu ga ƙannenmu makarantarmu, wadda gaskiya babban gurinmu ba mu son mu ga ta koma je ka dawo, muna son ta koma makarantar nan ta kwana da izinin Ubangiji. To insha Allahu, idan Allah ya kaddari ta koma makarantar kwana, ta an ci gaba da karatu yadda ya kamata, za mu shiga mu ga mu kuma wace irin gudunmuwa ya kamata mu ba 'yan uwanmu, ƙannenmu da ɗiyanmu da jikokinmu a wannan makaranta insha Allah.
To wani sako su waɗannan tsofaffin ɗalibai suke da zuwa ga wannan gwamnati mai ci ta yanzu?
To muna yi mata fata alheri na ɗai, sannan na biyu muna godiya ga irin mukaman da wannan gwamnati ta ba malamanmu, saboda malamanmu ne wasu kuma shugabanninmu ne. To alhamdulillah muna godiya da wannan, sannan kuma muna kira gare ta ita makarantar nan ta Kwatarkwashi, don Allah muna son a ƙara farfaɗo mana da ita, don dai ta hitar da iri masu kyau, don gani misali. So muna son don Allah a ɗabbaka a mayan mana da makarantar nan ta kwana idan Allah ya kaddara an samar da security da yara za su yi karatu cikin nutsuwa insha Allah.
To kamar su waɗannan ɗalibai aka tsoffin ɗalibai, wanne kira za a yi na ganin an ci gaba da haɗa kai da irin wannan taro akai akai?
Insha Allah, abu dai na farko akwai mun samar da platforms. Muna da platform da muka yi da ƙoƙarin hulɗa tsakaninmu, muna maganganu, kuma insha Allah za mu ci gaba da yi, ko da ba mu yi shi irin wanga babba haka ba, za mu yi shi ko da ɗaiɗaiku ne ta cikin gidaje, ko kuma mu yi shi ɗaiɗaiku wurin bukukuwa dai da sauransu. Insha Allah dai mun fara yanzu, mun ka fara da izinin Ubangiji.
To muna godiya.
To ina godiya, Allah ya kai ku lahiya.